Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren Kakaki. Shirin Zauren Kakaki shirin ne da kan ɗauko batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye, wanda ake tattaunawa domin lalubo bakin zaren da za a ɗinke, inda a wannan rana muke tare da Abdulkarim, wanda kuma da shi ne za mu tattauna akan maudu'in da muke tare da shi. Malam Abdulkarim, a yi sallama da masu sauraro.
To, Malam Nasir ɗan mutanen Fagge, da kai da masu kallon mu, ina muna barka da wannan lokaci tare da fatan kuma dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya.
To, kamar yadda kuke gani dai, muna tare da ɗan uwa abokin aiki kamar yadda na faɗa, kuma inda da shi za mu shafe tsawon mintunan da za mu yi muna tattaunawa a cikin wannan shiri. Malam Abdulkarim, yau shirin namu mun ɗauko wani batu ne mai faɗin gaske wanda nake ganin kuma zai shafi al'umma kai tsaye ya kuma saka musu wata mafita ko kuma wani abu da zai zama jigo a wannan rayuwar da muke ciki ta al'umma kai tsaye. To, Abdulkarim, ina so mu tattauna ne akan wani batu wanda nake ganin ni a nawa tunanin yana da muhimmanci. A misali, kamar yanzu zaka ga a wannan rayuwar da muke ciki akwai me zan ce, kamar yanayin da ake shiga, zaka ga man fetur idan yayi tsada sai a manta da tsadar dala, duk da akwai tsadar tata. Haka ita ma dala idan tayi tsada sai a manta da batun man fetur. Shin wai a tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu wanda na ga kamar su suke ɗawainiya da mu a yanzu fiye da komai a Najeriya gabaki ɗaya?
Gaskiya suna wujijjiga mu fa.
Wanne ne yafi zama jigo wanda al'umma suka fi buƙata, su yake zama abu mafi amfani a tare da su tsakanin man fetur da ita dala, a naka tunanin?
To, a nawa tunani dai gaskiya ina ganin a zahiri a gurin mu al'umma gaba ɗaya mun fi ganin man fetur ya fi mana amfani, saboda shi muke zirga-zirga da shi yau da gobe, kuma sai ka hau abin hawan da ake amfani da fetur za ka je gurin nema. Za ka ga sai an fita ake samun abin da za a ci, kuma duk abin da mutum zai hau sai ya yi amfani da fetur, musamman irin abubuwan hawa. Haka ko kaya za a zuba a kai ma wani guri, ma'ana ko na kasuwanci ko na wani abu wanda ya shafi neman ka na yau da gobe, shi ma da fetur ake amfani. To wannan yana jawo cewa idan mai yayi tsada, to mu muna shiga cikin wani tashin hankali, domin al'ummar mu kai tsaye zaka ga abubuwa suna ta tashi nan da can, suna wahalar da mu. Wataran kuma ya kasance ma mutane suna tafiya a ƙasa zuwa inda za su je saboda yanayi na tsadar mai, musamman kuma ko in yayi wahala ma kaga zaka ga gidajen mai ba a samun su sosai.
To, ban tari numfashinka ba, a ɓangare guda ita ma kuma dala tana taka muhimmiyar rawa, duba da idan ka kalli a tsadar kayan masarufi yanzu, idan da kana siyan taliya guda ɗaya 150, sakamakon tashin dala ya sa taliyar nan ta koma ₦900 ko 1,500.
Haka ne.
To kaga kuɗin da za a siya taliyar shi ake magana, ba wai abin hawan da za a hau a tafi neman ba. To baka ganin cewa dalar ta fi muhimmanci fiye da man fetur ɗin a wannan ɓangaren?
Shi yasa idan ka ɗau iya man fetur kai magana a kansa, to zaka ce ya fi damun mu a tsakaninmu na al'umma. Amma kana ɗauko mai dalla-dalla, wato dala kenan. So kana haɗa ta da wannan, to fa ta danna wancan man fetur. Saboda ita dala a duk lokacin da ta motsa, to gaskiya duk ƙasa Yana motsa, jiki kuma yana faɗa.
komai sai ya motsa.
Saboda shi kansa man fetur ɗin ma yana wujijjiga mu. Saboda shi ma ƙarshe da dalar ake, in an fita da shi an taso ɗin, ai da dalar ake karɓo shi, kuma reserve ɗin shi ma da shi ake yi. So dala tana taka muhimmiyar rawa a cikin al'umma, musamman wajen siye da siyarwa da kayan masarufi. Ka duba irin a wannan lokaci da dala ta yi tashin gwauron zabi, al'ummar mu gaba ɗaya an tashi kaya yanda ba ka zato. Wasu sun tashi sau uku, wasu sai da suka ninka sau uku, wasu sau biyu. Kuma har lokacin da dalar ta yi ƙasa, in ka duba ba a wani sauko da kayan ba.
Ba abin da ya rage.
Bai ragu ba, amma kuma mutanenmu sun iya sanin lokacin tashinta, amma da zarar an ce ya sauka kamar ba sa ji. Kana zuwa in ka tambayi ɗan kasuwa in ka ce ya ake ciki, nawa ne abu kaza, yana ce maka kaza, in ka ce ai dala ta sauko, zai ce to ai shi ma kayansa tsoho ne.
Gaskiya tsoyi ajiyayyen kaya yake cewa ne.
Ka gani.
Menene? To amma duk da haka Abdul, ina tunanin ita wannan fa dala da ake magana tana da matuƙar muhimmancin da fetur ba shi da shi. Saboda idan ka kalla cewa idan dala ta tashi, kana kai da kanka faɗa ka ce komai iya ɗagawa a ƙasa. So me zai hana mu kalli cewa idan dalar nan ta tashi ta sauka an samu sauƙin Kayan masarufi, ko da fetur ya tashi, idan kana siyan abu 2000, sakamakon saukewar dala sai ka dawo siyan shi 500, ai kana da rarar kuɗin da zaka iya siyan wancan man fetur domin buƙatar ka ta yau da kullum. Shi wannan ba za mu iya kallon sa a dala ta fi man fetur ɗin ba?
To, za mu iya kallon a ta wani ɓangare dala ta fi man fetur, amma ta wani ɓangaren abin da yake, ka san a duk lokacin da abu yake tsakanin talakawa yake zuwa da komowa, to ya fi amfani akan abin da kai baka da access da shi ko amfani da shi. Misali, kamar yadda kai maganar dala. Dala sai wane da wane ne suka san ma wace kala ce dala.
Da darajarta da komai da komai.
Yes. Akwai wanda ƙila zai iya yin kwana 10 ma bai san nawa dala take ba.
Akwai su da yawa.
Wani ko yana nan sama da shekara 100, in ba a hoto da aka nuna masa bai taɓa ganin dala a zahiri
Ballantana har ya mallake ta ma.
So wannan abin yana ta'allaka ne me ga su kansu 'yan kasuwa manya-manya wanda suke fita ƙasashen waje suke dawowa. To a wurinsu dala ta fi muhimmanci fiye da man fetur. Amma mu a gurinmu talakawa al'ummar gari, to gaskiya man fetur ya fi dala muhimmanci a gurinmu.
To ban dai tare numfashinka ba a karo na uku. Ina dai kan bakata a ɓangaren dala ɗin. Saboda yanzu misali idan aka ce dala man fetur ya fi ta muhimmanci, za mu kalli kuma batu na ci a ƙoshi. Wanda shi cin nan fa ya zama lazim kamar farilla ga kowane ɗan adam, yaro da babba, mace da namiji, saurayi da budurwa, tsoho da tsohuwa. Sakamakon sai an cin an ƙoshi ake jin zeal da wani confidence da ƙwarin gwiwa na tashi a fita neman ma har a je a tunkari gurin shan man fetur ɗin. To baka ganin idan dala ta tashi still za a ƙara danƙwafewa ne a zauna saboda ba a cin ba bare a ji himmar fita?
Idan dala ta tashi, dole ko ka ƙi ko ka so sai ka fita.
Na'am, ina jin ka.
So ta ya za ka fita? Idan gurin da za ka je kai nema yana da tazara, ta ya za ka fita?
To, abin da nake so na nuna maka, Sai ka hau abin hawa, amma kuma idan baka ƙoshi ba, fitar ba za ka ji ɗanɗanon ta ba ma.
Ka san dole sai ka hau abin hawa. So ai shi ne kuma a nan gurin dole ne ka ga cewa shi ma man fetur ɗin yana da amfani fiye da shi wancan dala ɗin. To ina gaya ma har yau har gobe, abin da yake gurin al'umma suka fi gani suka saba amfani da shi shine mai muhimmanci a gurinsu.
Gaskiya ne.
Abin da baya kusa da su ba sa ganin sa sai a lokacin da idan abin yayi ƙaranci ko yayi wahala ko aka yi ta yamaɗiɗi da shi a kafafen Sada zumunta da wannan, sannan suke ma jin labarin, sai kuma su fahimci cewa ma ai shi ne yake tada shi.
Sannan yake zuwan musu. Eh, na fahimce ka sosai.
Na'am.
Amma kuma yanzu mu mai da hankali ga shi kanshi man fetur ɗin. Kai ka ce man fetur yana da mahimmanci fiye da dala ga talakawan Najeriya. Amma kuma su talakawan su kansu sun fi kallon tashin dalar a matsayin abin da yake wahalar da su fiye da tashin man fetur. To fatan mu dai Allah ya kawo mana sauƙi gabaki ɗaya. To amma Malam Abdul, kamar idan dala da shi man fetur, tunda su muke tattaunawa a kai, kowanne muna ganin yana da mahimmanci, wanne ne idan al'umma, kamar misali yanzu zaka ga dala in ta tashi yau sai a yi ca, a yi ta surutu, a yi ta maganganu a kanta, washe gari kuma ko kuma kwana biyu tsakani daga man fetur ya tashi sai ka ga an danne wancan maganar da ake ta dala, sai a dawo kan man fetur. Shi ma haka idan yayi ƙasa sai a dawo kan dala. Me yake jawo wannan cece-kuce ɗin?
To wannan abu na farko dai ya danganta da irin rayuwa da muke ciki a yanzu. Ta za ka ga cewa a duk abin da ya fito a tsakaninmu al'umma ya fara yamutsa hazo, to shi muke dirfafa, ai ta magana da shi, ai ta magana a kansa. Idan kuwa wani ya zo ya danna wani kuma, sai shi ma a ajiye wancan koma Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
sai a kama wancan.
Amma a zahirin gaskiya mu muna da me ake cewa, muna da manta abu.
Mantuwa.
Muna da mantuwa.
Gaskiya.
Idan muka sha wuya akan wancan, in wannan ya zo sai mu manta wancan mu dawo Wannan.
sai a manta wahalar da aka sha.
Dala tana da mahimmanci iya mahimmancinta, saboda a duk lokacin da ka fahimci wasu 'yan tsiraru ne da ke cikin al'umma suke amfani da dala. Duk da dai ita kuma amfanin dala yana shafar kowane ɗan talaka da al'ummar cikin gari, musamman wajen tashin kayan masarufi. So amma idan ka dawo kan man fetur, tun daga kan na ƙasa har zuwa na sama suna amfani da mota ko a daidaita sahu ko mashin mai ƙafa biyu.
Domin fita nema.
Domin fita nema.
Yau da kullum.
Zan baka misali, ko a wannan karin irin wahalar man fetur ɗin da aka Za ka sha mamakin ka ga jami'in tsaro yana tura mashin.
aka shiga. Sosai ma kuwa.
Kaga kuwa a nan gurin idan ka ce masa ga man fetur ga dala 1, wacce zai ɗauka?
Man fetur zai buƙata, saboda shi ne abokin rayuwarsa a lokacin.
Musamman yadda ake zuba wannan zafi.
Eh, haka kuma idan ni ma na ƙara kallon wani batu, idan ka kalli batun ɗalibai 'yan makaranta, musamman ƙananan yara na secondary da primary school wanda suke da 'yar tazara daga gidansu zuwa makaranta. A wannan gaɓar da aka shiga ta wahalar man fetur, za ka ga yara da dama suna tafiyar ƙafa sakamakon tsadar abun kai, wahalar abin hawan ma ya yi ƙaranci saboda ba ma a iya samu a sha man yadda za a gudanar da sana'ar a ɗibi mutane a jigilarsu zuwa gidaje. Za ka ga ɗalibai manya na jami'a da kwaleji da sauransu suna tafiya ƙafa, da na secondary da primary yara. Kaga wannan za a iya cewa ya shafi kai tsaye, ya shafi al'umma sakamakon tashin wannan man fetur da aka samu da wahalar shi. To amma a tambaya ta ƙarshe, yanzu Malam Abdulkarim, a ce tsakanin dala ta sauka da kuma man fetur ya daina wahala ya samu sauƙi ya sauka, wanne za ka ɗauka a ciki a matsayinka na ɗan Najeriya?
Zan ɗau dala ta sauka, saboda ita kaɗai take ɗawainiya da al'ummar Najeriya gaba ɗaya.
Hujjarka guda biyu a taƙaice.
Hujjata na farko, tana jawo tashin kayan masarufi a lokacin da ta tashi. Hujja ta biyu kuma, tana jawo wasu irin matsaloli na wahalhalu da ke tsakanin gwamnati da kuma al'ummar gari. Rashin ta ko tsadarta yana sawa gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata ga al'umma, ta koma tana focusing akan maganar dala, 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 dala. Wanda kuma akwai wasu abubuwa da dama wanda al'umma suke ƙasa, kamar misalin abubuwan tsaro, suna buƙatarsa kuma an manta da su. To ni na fi son dala ta sauka akan man fetur.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da muke yi a cikin wannan rana, sai ku biyo mu a cikin wani sabon shirin domin jin mu da wani sabon maudu'in. Nasir Gambo Abubakar Fage nake cewa wassalamu alaikum.